Alfasalu almahru wajibun, wato sadaki wajibi kawai. Wa tukrahul mughalatu fihi, amma makaruhi ne a yi azarbaɓi a ciki, a wuce gona da iri. A ba da sadaki na miliyan 100 ko miliyan 500 ko sauran. Amma fa ba ana faɗan da ake faɗan sadakin ba, ba kuma ana nufin wai ɗan cakwal ba. An ce khairun nisa aisaruhunna ma'una, amma in ka duba 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da auren da aka yi, ana kaiwa har dirhami 12,000. So ku gane ba ƙananan miliyoyi ba ne ake bayarwa ɗaurin aure, ba yadda ku samari kuke kallo ba. Da haka duk wanda zai aure ya nemi kuɗi ya ba da sadaki mai gwaggwaɓa, amma kada a wuce ne Gona da iri.
gona da iri.
To kaga yanzu nan menene sadaki dai wanda yake akwai ɗan sauƙi, ka ba da sadaki wanda ka san za ta sayi kayan ɗaki, za ta yi bikin aure, za ta yi sauran. A yanzu kamar inda muke, ka bata miliyan 30 haka zuwa sama. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala duk wannan abin za ga an samu mai
sauƙi.
Sai a rayu. Eh, ƙwarai da gaske. Kai ma kuma duk da ka ci da miliyan 30 ɗinka, to sai kai ƙara haƙuri, sai ka fahimci abin da dattijai suke nufi da a yi haƙuri. An gane? Wannan duk babu laifi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wa tukrahul mughalatu fihi, makaruhi ne a wuce gona da iri a ciki. Wa yasihu walau khataman min hadid, amma yana inganta ko da hatimin, wato ku ce da ku zobe ne na ƙarfe. Shi sadaki ba shi da ƙima gaskiya. An kawo zantuttuka sosai. Ran nan ina magana da Zaharaddin, na ce na ji daɗin abin da sirikinsa ya ambata, domin ya fito ƙarara ya faɗa mutane fa babu wani iyaka na me na sadaki, babu iyakar sadaki a shari'a gaskiya wanda za mu ce muku nassi ƙarara ya zo da shi ya ce wannan shine iyaka na me na sadaki, babu shi. Da haka shi sadaki yana da bai da mafi ƙanƙanta kuma ba shi da mafi yawa, sai dai ba a son mugalata a cikinsa. Ba a so a wuce gona da iri a cikin sadaki, amma dai ba za a zo a ce da kai a'a sai kaza ba. Komin ƙanƙantar abin in an bayar ya zama sadaki. Wannan ra'ayi ne na Ibn Hazm a cikin Muhallal Asar ɗinsa, kuma gaskiya ra'ayi ne mai kyau. Wa yasuhu walau khatamun min hadid aw ta'limul Qur'an, ko kuma karantar da Alqur'ani. An gane me nake nufi? Shi zai karantar da ita Qur'ani kamar inda ya tabbata a cikin nassi. Wa man tazawwaja imra'atan, duk mutumin da ya ambace ya auri mace, walam yusammi laha sadaka, to bai ambata mata sadaki ba kwata-kwata. An dai auri mace, wance na aure ki, kai kuma wance na auren maka da wance, kuma ba a ambaci me shi kuma shi sadakin wajibi ne. Falaha maharu nisa'iha idza dakhala biha, daga lokacin da ya sadu da ita tana da irin sadakin mace irinta. To ko da bai biya ba, bayan mutuwarsa sai an cire mata sadakinta a cikin dukiyarsa kafin a yi rabon mai gado. Domin mu shi muke kira sadaqul mai misal. Za a duba sadaki irin wanda ya daidai da ita sai a fitar. To shi yasa aure na ɗauruwa ko da ba a ambaci mai sadaki a wannan ɗaura auren ba. Kenan za a iya zuwa kawai, wance na ɗaura maka auren wance, wane na ɗaura maka auren wance ‘yata ma'arufan. An gane me nake nufi? Na ɗaura maka auren me ‘yata. Shi kenan aure ya me ya ɗauru. To ko ba a ambaci sadaki ba, shi kuma sadakin na nan. Daga lokacin da aka ce an yi aure to sadaki ya me ya tabbata, ko a ambace shi ko ba a ambace shi. Wa yustahabbu taqdimu shay'in min al-mahr qabla ad-dukhul, amma mustahabbi ne a fara gabatar da wani abu na sadakin kafin a sadu da mace. Ko da kuwa an ce sadakin ajalan, misali an ce to zai biya sadaki amma ajalan. Na san yanzu yawanci ma bana jin wannan ajalan da kuma na ƙadan ɗin, amma da za ka tarar saboda yanayi na tattalin arziki za a ɗaura aure a ce sadaki ajala. Bi ma'ana an ba da lokaci da za a kawo shi, babu kuɗin yanzu, ko kuma a ce an ba da shi na ƙadan, cash kenan. An gane me nake nufi? An ga alert. An gane? Sai a ce to wannan an kawo shi na ƙadan. To ko da ko sadakin ajalan, to mustahabbi ne gaskiya mutum kafin ya sadu da matarsa a ce an ɗauko wani abu na sadakin, ya ce to ga wannan a ɗan me riƙe saura nawa, sai a yi lissafi, amma mustahabbi ne. Wa alaihi ihsanul ushur, wato abin da yake kansa zai kyautata zamantakewa da ita. Mun shi ne wa ashiruhunna me bil ma'rufi, shine mu'ashara ake buƙata, ya ci da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita akan al'adar mutanenmu. Ya ba ta abinci, Ya ba ta kuɗin abinci, ya ba ta cefane, ta dafa abincin. Idan ya siyo mata abinci kullum daga hotel, ya ci mutuncinta, in dai a nan ɓangaren mu ne. Sai dai aka ɗan samu a yi wannan wani ɗan lokaci. Maybe a ɗan samu ɗan dama wataran sai a fita, sai a ɗan sassai abinci ko wataran ko ya kira ta kaza. Amma dai in dai mace ce irin 'yan Najeriyan mu ne, 'yan Najeriyan mu gaskiya, ban ce gabaki ɗaya ba, mafiya akasarinsu ba su cika yadda da ka ce za ka siyo musu abinci ka kawo musu ba. Sun fi so su me? Su dafa. Kuma idan kullum ma kana zuwa hotel ka siyo musu abinci, za su fara zargin ka. To ba su gane ba me kake nufi na wannan gurin da kake zuwa. To wannan mu'ashara sai a duba yadda yin dangi. Idan kuma ƙabilar ku siyo abincin ake, sai ku ta siyo mata. An gane me nake nufi? Idan su abinci ake sai ku siyo. Domin mu a wurin mu ci da mace a nan gurin shine ka siyo kayan abinci, kicin ya cika, firiji shi ma ya me? Ya cika, store ya cika, sannan kuma a ɗauko ɗan abun nan da ake bayarwa daily ko kuma monthly. Sai a dinga bata, a kira shi da suna kuɗin me? Cefane. Shi na sha faɗa, security vote ne. Za ka ɗauka ka bayar shi ba a bincike a kansa, ba a faɗin me yasa, ba ka faɗin ya aka yi aka kashe kuɗin, ba ka kira a maka bayani. Eh, in dai ka bayar, ka bayar. Duk abin da ka gani, ka gani. To sai a zauna me? Lafiya. In ka ce za ka yi bincike kuma za a samu matsala. Wa alaiha ta'a, ita kuma abin da ke kanta shine biyayya. Kaga ya fara kawo husnul ushra, kan nan ya kawo ɗa'a. Domin daga lokacin da ka yi wannan za ka tarar shi kuma ɗa'a automatically an yi reciprocating ɗinsa daga wannan. Wa man kanat lahu zawjatani fasa'idan, duk mutumin da yake da mata guda biyu da kuma abin da ya sama, to adala bainahunna fil qisma, zai yi adalci tsakaninsu wajen rabo. Wa ma tadkhulu hajatu ilaihi, da kuma abin da buƙata take kira zuwa gare shi. Abin da ake so mutum ya yi rabon na adalci shine qismatul layali ne. Shine rabo na me? Na darurruka. Yau zai kwana da wance a gidanta, to za a je gidanta a kwana. Ba zai ɗauko kwanakin wannan ya koma da ita kwanar me? Wannan ba, shine qismatul layali. To amma bayan wannan za ka zo ka tarar wajen tufafi, ai jikin ba iri ɗaya ba ne. Ina fata an fahimta. Wala Allah can kasi wancan siririya ce, wancan kuma duma-duma ce. Wancan wala Allah sai ta ci yadi 6. Wannan kuma in ta samu yadi 3 ya yi. In ka zo ka ce a'a, bari yanzu abin da za a yi, wannan bari a ba ta yadi 6, a ba ita ma wannan me? Yadi 6. To sai wancan ta ɗinka kaya guda nawa? Biyu. Wannan kuma ta ɗinka kaya guda nawa? Ɗaya. An gane me nake ba? Abin da ake nufi, kowacce ka ba ta abin da ya dace da ita. Za ka zo ka tarar ko tufafin kowacce akwai irin tufafin da take so. Za ka samu mace kawai wata ita rayuwarta kawai dogayen me? Tufafi take nema. Wata kuma tana so ta samu zani da za ta ɗaura, ta samu kayan da za ta sa, ta samu kaza. To duk waɗannan dai kowacce a ba ta abin da yake shine me? Ya dace da ita. Wannan shi muke kira adalci, kan nan cikin dare ya yi musu abin da ya dace. Wa iza safara, idan kuma zai yi tafiya matansa biyu zuwa sama, to a ƙara'a bainahunna, sai ya ƙuri'a tsakaninsu. Sai a yi ƙuri'a. Walil mar'ati, ina fata an fahimta, sai ya ƙuri'a tsakaninsu. Misali zai je Egypt ko zai je America ko zai je sauransu, muna so ya tafi da matarsa. To za a yi ƙuri'a. Ita kuma ƙuri'a wani abu ne da ake bisa adalci. Wanda ƙuri'a ya faɗa a kanta, da ita za a yi tafiya. Allahumma sai dai idan tafiya da wancan ɗin yana da alaƙa da lafiyarsa. Misali zai tafiya na rashin lafiya, ita kuma ɗaya likita ce. An gane? To kaga a nan gurin sai a ce eh, ke ki yi haƙuri. Wannan ita ce za ta je ta ba da buƙatuwa na can ko kuma wani abin da ya kama mai da haka. Kannan idan aka yi wannan ƙuri'ar, idan ya faɗa kan wannan kuma ya zama matan biyu, in aka dawo kuma nan gaba da za a yi tafiya, automatically kuma wacce ba a tafi da ita ba ita za a tafi. Dan ba za a ce kuma za a ci gaba da yin wannan mai ƙuri'ar ba. In aka yi ƙuri'a kuma ɗayan ta kuma ci, to wacce za ta ce an yi maguɗi. An gane? To za a samu matsala. Wal mar'atu an tahaba sau ibn naubataha. Ina fata an fahimta. Mace za ta iya ba da lokacinta, kwananta, kwanan ɗakin da zai ta ba wanci, babu laifi. Akwai mace na ce kawai ita kawai ba ka son damu, kai da Allah wannan kwananta ka ba wanci. Ita tana so ta yi meditating da sauran. Aw tusaliha zawja ala isqafiha, Ko kuma su yi sulhu da namijin akan a cire mata wannan abin, babu laifi. Wa yaqimu indal jadidata albakar saba'a. Macen da ya aura budurwa kenan, idan budurwa ce zai zaman shi kwana 7 gurinta. Zai yi kwanciyar kwana nawa? 7 a ɗakinta. Bayan wannan kwana 7 kuma sai a dawo a sake sabon ne rabo. Wasayyib salasan, idan kuma bazawara ce za a mata kwana 3. Wala yajuzul azal, baya halatta a azalo, shine withdrawal. Mutum yana saduwa da mace sai maniyinsa ya zo wucewa, sai ya ce bari ya cire azzakarinsa saboda kada maniyin ya zuba a ciki ta haihu. Ya ce baya halatta. Wala yajuzu itiyanul mar'ati fi duburiha. Baya halatta mutum ya sadu da mace ta duburarta, shine anal sex. Anal sex haramun ne ga kowace irin mace.